أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da kaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci namu mai tarin albarka a wannan rana ta Juma'a, ranar 12 ga wata na wato watan Safar, hijira 1146, wanda ya daidai da ranar 16 ko 17, 16 ko ga watan 8 miladiya, shekara 2000 da shekaru 20 da wato huɗu. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwa mu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalid Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. Samarinmu da 'yan mata da zaurawa, Allah ka jagoranci rayuwarsu. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin Musulunci. Ci gaba da karatunmu cikin littafin Alwafi fi Fiqhil Maliki, har yanzu dai muna nan akan babin ƙabli da ba'adi. Duk lokacin nan muna ƙabli muna ba'adi ne. Kaifiyatu sujudi lissahwi, yanda ake yin sujadan mantuwa. A sujudi lissahwi sajadatani, sujadar mantuwa dai guda biyu ne. Bi tashahhudin, kowace kuma ana mata tahiya, wa salamin, kowace ana mata sallama. To ita sujjada ɗin nan ta ƙabli da ba'adi, wajibatuhu, tana da farillai. Anniyatu, wajibi ne kai niyya. Na biyu, as-sajadatul ula, sujjadar farko wajibi ce. Na biyu, na uku, as-sajadatul saniya, sujjada ta biyu ma wajibi ce. Na huɗu, aljulusu baina sajadataini, zama tsakanin sujjada guda biyu. Sannan kuma na biyar, assalamu, yin sallama. Wa huwa fihi wajibun ghairu sharɗin, shi wajibi ne amma ba sharaɗi ba ne. Sunanuhu, sunnonin sujada, da kaji kabli da badi suna da sunnoni. At-takbiru fi khafdihi wa raf'ihi, yin kabbarar sunkuyawa da dagowa, wannan sunna ne. Na biyu, at-tashahhud, tahiyya, ita ma sunna ce. Jama'a, mun ji wannan. Alfarqu bayna sujudil qabli wal ba'di, akwai bambanci tsakanin qabli da ba'di. As-sujudul qabli la yaftakiru li niyyatin wala li salamin. Ita sujjada qabli ba ta buƙatar niyya, ba ta buƙatar sallama. Ko? Ba ta buƙatar niyya. Domin sallamar da za ka yi a ƙabli ta waye? Ta sallah ce ko ta ƙabli ce? Eh?
Sallamar da za ka yi bayan ka yi ƙabli, wannan sallamar ta menene? Ha, to shi kenan. Jama'a, kun gane ko kun ji ne? Kuma in za ka yi ta ba sai ka yi niyya ba, domin kana cikin sallar ne. Li'anna niyyatuhu mundarija fi niyyati salah, domin niyyarta ta shiga cikin niyyar sallah. Wa salamu minhu huwa salamu salati. Sallamar da ake yi kuma sallaman wace ce? Ba ta qabli ba ce. Wala yasihul qabli fil juma'ati illa fil jami'i. Kuma ba dama ita sujjada qabli ta inganta in dai sallar juma'a ne sai a masallacin wani allazi salla fihi, wanda mutum ya salla a ciki. Wa kazalika rihabu wa turuq, ko kuma a rihaba ko kuma akan hanya. To kaga bambancin qabli kenan. Wa amal ba'di fil juma'a fa yasihu fi kulli jami'in. Amma ba'di in ta kama ka a juma'a baka yi ba, to ya halatta kai yi ta a kowanne masallacin juma'a. Kama annal qabli yakunu ba'da al-ityani bit tashahhud al-akhir, kaman yanda qabli takan kasance bayan an yi ta ne, an yi tahiyan ƙarshe ake yin ta. Wa iduhu, zaka sake tahiya a qabli istinanan, wannan sunna ne, bila du'ain, amma ba za ka maimaita addu'an ƙarshen sallar ba. Li'anna du'a yakunu qabla sujudi lis-sahwi, domin addu'ar da zaka yi kana yin ta ne kafin kai sujada qabli akibar tashahhudi, bayan wane ne? Hukumu taqdimul ba'di wa ta'khirul qabli. Menene hukuncin wanda yayi wannan a wajen wannan, wannan a wajen wancan? Maimakon ka yi qabli sai kai ba'di, maimakon ka yi ba'di sai kai qabli. Ya harumu, haramun ne taqdimu sujudul ba'di ala salam. Haramun ne kafin ka yi sallama ka yi sujada ba'di, wannan haramun ne. Wa man fa'alahu athima, wanda duk yayi wannan kaga ya maida ta qabli maimakon ba'di ko, to yayi zunubi. Wa tasihu salatu, amma sallarsa ta inganta. Wanda duk yayi qabli a madadin ba'di yayi laifi, amma sallah ta yi. Kama yukrahu ta'khirul qabli an salam, kaman yanda aka karhanta mutum yayi jinkirin qabli sai bayan yayi sallama, amdan, da gangan. Wala tabdulu salatu bidhalika, shi ma sallar shi bata ɓaci ba. Mura'atul lil khilafi fi kullin, saboda malamai sun yi saɓani kuma an lura da sabanin su duka. Li'anna al-khilaf waqi'un fi mahalli fil madhhab aidan, domin wannan saɓani ya faru a cikin wannan mazhaba. Fakar kila muhallu sujudi ba'da salami mutlaqan. Kun san wasu sun ce duk sujjada gaba ɗaya ba'adi ne duka. Wakila qablahu mutlaqan. Wannan duka kamar mun ware wani waje, malam ya ware mana wani waje ya gaya mana wasu sun ce sujjada duka ba wani qabli, duk ba'adi ne. Wasu sun ce duka babu ba'adi, duka wane ne? Mu kuma muka ce to akwai qabli, akwai kuma kamar dai mun faɗi wajen ra'ayi guda bakwai a baya. In dai kana bin mu mun faɗe su. Wakila bit takayyur, kaji ko wasu malamai suka ce kai wacce kaga dama kawai. In dai sallar ka ta samu matsala kawai, ko kai kablin kaga dama ko kai ba'di. Wakila idza kana naqsu kafifan kasirri fi ma yujharu fihi udda ka ziyada. Wasu malamai suka ce idan ragewan mai sauƙi ne, kamar sirrantawa ne a wajen bayyanawa, to wannan za a ɗauke shi kamar ƙari ne, wa yakunu ba'diyan, wa illa fa huwa qabli. In ba a ɗauke shi haka ba zai zama wani. Wal mashhur ma qaddamna anna naqsal mahad, amma dai abin da yafi shahara shine mun gabatar da cewa in dai tsantsan rage kai aw ma'a ziyada, ko kai rage kai ƙari, yusjadu lahu qabla salami, za ka yi wace ce qabli ko. Wa amma ziyada bil mahad, amma tsantsar kuma mene ƙari, fa yusjadu laha ba'da salam, za a yi sujada wace ce?
Kuna tare da malam? Ba mushkila? In kai ƙari wace ce? In kai ragi ko kai ƙari? Yawwa, to mu riƙe wannan gangan. Ba ruwanka da duk sauran maganganun da aka faɗa. Sujudul masbuqi li sahwi imami. Me hukuncin in kana bin liman, liman yi mantuwa? Kai ba kai kai mantuwa ba, limamin ka ne ya mantuwa. Idza adraka al masbuqu ma imamihi raka'atan kamila, in dai ka samu raka'a cikakkiya tare da liman, fa aksar ko fiye da ɗaya, fa innahu yalzamuhu sujudi li sahwi imamihi. Duk inda limamin ka ya mantuwa, kai ma sai ka yi wannan sujada. Walau lam yudrik mujibahu, ko da kai baka riski gurin da aka yi mantuwar ba. A raka'a ta farko an yi kwamacala, ko a raka'a ta biyu an samu matsala, kai ta ƙarshe ka samu. Kawai kana jiran ai sallama sai ka ga an tafi wace ƙabli, sai ka bi. Kawai bayan an yi sallama ka miƙe sai ka ga an tafi ne, kai ma an ka yi da sallah sai ka yi wace. Yawwa. Wa yasjudul qabli ma al imami, zai yi sujada qabli tare da liman, wa qabla an yaquma li qada'i ma alaihi, kafin ya miƙe ya rama abin da yake kan shi. Fa in taraka al Imamu as-sujuda lil qabli, idan limamin ka ya bar sujada qabli, sawa'un tarakahu amdan aw jahalan, shin ya bari ne da gangan ko da jahilci, aw ra'ayin ko ya bi fatawan wani malami, fa innal ma'mum yasjudu li nafsihi qabla al-qiyam lil qada. To kai kafin ka miƙe sai kai wannan sujada. Wakila wani malami ya ce yatba'ul ma'mumu imamihi, mamu yana bin limaminsa, in kana yara ta'khir al-qabli, musamman idan ka bi liman din da yake ganin ba a yin qabli, duk mantuwa wace ce. Wa zakara al-Mawwaq an Malik sihhatu salatil mamumi za a kara ma qaddamahu imamahu. Amma an ambato bayani daga Imamu Malik cewa limamin ka sai ya tafi qabli, kai sai ka kibinsa qablin, ka tashi sai kai ba'adi a madadin wace. An ce Imamu Malik ya ce sallar ka ta yi. Jama'a mun gane ko? Wa yalzamul mamumi ta'khiru sujudi lil ba'di, wajibi ne mamu ya jinkirta sujada ba'di hatta yaqdi ma alai, sai ya ramo abin da yake kan shi. Wa yusallimu, ya sallama, summa yasjudu, sannan ya sujada ba'di. Fa in qaddama sujuda ma imami, idan ya je bin liman sujada wace ba'di, badalat salatuhu, mamu da sallarsa bata cika ba. Idan ya bi liman ba'di, sallarsa ta yi wa ne? Domin liman ya yi sallama, ba ya sallame shi ba, sai kawai ya zauna ya ci gaba da bin liman, sallar shi ta ɓaci. Fa in tarattaba alal ma'mumi sujudu ba'di ma imamihi, idan ba'di ta kama ka tare da liman, wa inda qiyamihi lil qada'i tarattaba alayhi sujudul qabli, kai kuma ka miƙe kana ciko sallah sai qabli ta kama ka lisahwin, domin kayi mantuwa, bi naqasin na ragi, fa innahu yasjudu qabla salamihi ba'da qada'i ma alayhi, zaka yi qabli ne. Liman ya jawo muku ba'adi, ka tashi maimakon kai fatiha da sura kawai sai kai fatiha kawai, ka rage wa kenan. Liman ya yi ƙari, kai kuma ka yi wa ne? To wace sujada za ka yi? Ta liman za ka yi ko taka za ka yi? Sai ka yi ƙabli. Wannan yana daidai da wa man na ƙasa sajada lijtima'in naqsi minhu ma'a ziyadatil Imam, domin an sami haɗuwar mene? Ragi daga wajen mamu, ƙari daga wajen wa. To shikenan, sai mu bar shi haka. Allah ya samu dace. Wannan duka akwai shi a halari ko?
Mata su bi sallar Juma'a daga gida.
To idan gidajensu yana bayan masallaci ne, ba yana gaban alƙibla ba, to ya halatta. Amma yana gaba ba za su iya bi ba. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba ya ce, malam, me hukuncin siyar da tsohon abu a matsayin sabo?
Algush kenan.
Amma haka zai yi kuwa? Kamar me?
Kamar mota.
Duk dai wannan dai ba ku faɗa ba, ku faɗi dai wani abu.
Mota ana mata kamar mota fenti, mota ana mata kamar mota.
A sayar da ita a mazaunin sabuwa?
Har model ma ana canza mata. A sa mata fitilu kamar 2010 ne, a sa mata fitilun 2015 da bamba da fitilu da komai duka a canza.
Kuma mai siya siya ta a mazaunin sabuwa? To algush kenan. Man gashana fa laysa minna. Eh, wanda dai haka baya tare da manzon Allah. Allah ya kare mu.
Saka alkhairi. Mai tambaya na gaba mana ya ce me matsayin ko kuma ya sallar direban da ko yaushe yake kan hanya, ya sallar shi ya kamata ta kasance? Zai dinga cika sallah ne ko zai dinga ƙasar?
Ƙasaru zai ce ta yi. Direban da kullum yana kan hanya zai ta yin ƙasaru ne. Ranar da ya dawo gida kuma sai ya cika sallah. Wallahu a'lam.
Saka alkhairi. Mai tambaya na gaba ya ce malam, mutum yana iya sauwaƙe wa matarsa don yanayin da ya tsinci kanshi na rashin iya ciyar da ita?
Ba sosai ma kuwa. Mutum zai iya sauwaƙe wa matarsa da ba zai iya ciyar da ita ba. Amma da sharaɗin in ta yadda, in ba ta yadda ba shi kenan sai su ci gaba da zama. In ta ce a to shi kenan ita za ta ci gaba da ciyar da kanta, sai a ci gaba. Amin.
To tambayar mu ta ƙarshe a yau ce malam, mutum ne ba shi da lafiya kuma yana son bin jam'i a masallaci, kuma limamin su yana jan manyan manyan surori, zai iya haƙura yana sallar shi a gida?
A'a, ba sai a yi wa liman nasiha ba. Ya dinga yin salloli, raka'a abin nan, surori gajeru. Ko? Iza salla, iza amma ahadukumun nasa falyukaffif. Annabi ya ce idan ɗayan ku zai ja mutane sallah to ya sauƙaƙa. Fa inna min wara'ihi da'if. A bayansa akwai mai rauni, wal marid. Akwai mara lafiya, wadal haja. A wata ruwaya wal kabir, akwai tsoho, wadal haja, akwai kuma mai matsala. Eh, waɗanda ana matsalan za a je kasuwa, za a je a buga harka, a ja musu gajerun surori, ba a ja musu dogaye ba. Wannan liman yana buƙatan a masa wa'azi sosai, ya dinga jan sallar da za ta yi daidai da waɗannan mutane. Allah ya sa mu dace.
Tambaya ne akan sujudu sahwi ne. Idan mutum ya zo a mazaunin masbuki, shi bai samu komai a cikin sallan ba. Sai kuma ga shi qabliya ta kama liman. Shi kuma ya zai yi?
Wani mutum ne ya zo ya samu tahiya, bai samu komai ba sai tahiya, sai ya ga kuma kafin a yi sallama sai ya ga liman ya tafi ƙabli, to zai bi shi? Ba zai bi shi ba. Zai zira masa ido kawai. In ya gama ƙablinsa ya sallama sai ya tashi ya yi sallar shi, tunda bai samu komai ba. In ya bi shi ƙabli sallar shi ta ɓaci. Eh, Allah ya samu dace. Wa alaikum salam. Amin.
Malam, wajen kaya da ake siyarwa da aka yi magana a kansu. Malam, yanzu kamar yadda ake kasuwanci ta yanar gizo ko waya haka. Malam, na ga wasu sai su sai katuwar waya ma kamar ta 500,000 ko wani abu, sai ce maka saboda kasuwar shi ne. Idan aka ɗauki kamar tana ƙara wa abin kyau da komai, wataƙila a wani gari sai a tura mutum kaya, a yi ciniki ta nan yake gan shi. In aka siya kayan aka kawo mai, sai ga abun ba yadda aka nuna mai a hoto ba. Ya hukuncin wannan?
Mai tambaya yana tambayan cewa irin ciniki da ake ta waya fa, wani kana da kaya kaza, ce ina da shi, bari in turo ma ka gani. Sai ya turo maka bayan wayar shi ta gyara abu, abin ya zama tas. Sai ka siya an kawo maka, sai ka ga abin gaskiya bai kai na wayan nan kyau ba. To wannan ciniki bai halatta ba.
Idan kuma an yi shi haka, an yi ganganci, an yi garar. Wannan bai'ul garar ne, ku daina yin sa, ba shi da kyau. Da yawa za ka ga kaya a waya, in kuma an zo sai ka ga ba haka yake ba. Amma su Turawa nasu kaga yana da kyau. Domin nasu za su siffanta maka kayan, sannan za su gaya maka kwalitin kayan, sannan za su gaya maka faɗin kayan da tsari, komai da komai. To sai ka tura kuɗi. Idan ka tura musu kuɗi, ba zai je wajen su ba, kuɗin zai je wajen dillalai ne. Akwai dillalai a tsakiya su. Shi kuma mai kaya sai ya turo kayan. Idan kaya ya sauka a gare ka, bayan an yi shipping ɗin kaya zuwa wajen ka, ka gan shi, ka duba kaza ya kai, komai ya yi, sai ka gaya wa dillalai kaya ya zo ya yi, su kuma sai su biya shi. Idan kaya bai yi ba, sai su ce mai da kayan shi, su kuma su dawo maka da kuɗin. Amma mu nan wane ne a tsakiya? In ka tura kuɗi, kuɗi ya tafi kenan. Namu bai halatta ba, amma kaga nasu su suna yi da tsari. In ɗan kasuwan ya musu rigima, sai su kulle shagonsa. A daina ciniki da shi a duniya. Amma mu nan tukururu ba ka'ida, wannan bai halatta ba. Allah ya samu dace.
Akarmakumullah, ƙarƙashin tambayar wannan mai magana sallar matafi, afwan, wai har da azumi, ya azumin nashi?
Eh, shi ma sai ya ta hutawa. Sai ranar da ya zauna a gida sai ya rama. Amma wa an tasumu khairul lakum. Wa an tasumu khairul lakum, ya azumin ya fi alheri. Amma inda zai ta sha komai, ranar da ya zauna a gida sai ya rama. Na'am.
Mutum ne mun samu tafiya kawai, zai samu liman ya samu, to sai kira shi da ya karɓa, sai tashi ya tafi. Ina da ladan jam'i kamar da sauran suka samu ni aka ba. Sai da ya ci ko a.
Wani mutum ne ya samu tahiya ɗin nan. To shi kenan, da liman ya sallama sai ya tashi ya kawo sallar shi. To shi wai wanda ya samu tahiya ya samu jam'i ko bai samu jam'i ba?
Ya samu jam'i, bai samu sallah. Ya samu jam'i, bai samu sallah ba.
Ya samu jam'i. To me ma'anan ya samu jam'i bai samu sallah ba?
An ɗauke mai iƙama.
Na? To kaji wasu sun ce wai zai samu lada kamar yadda sauran mutane suka samu. Mu kuma muna ganin bai samu komai ba. Bai samu komai ba, bai samu lada ko ɗaya ba.
Da ya bi liman wajen kan sallar ta ɓaci.
Oh, to kana da ra'ayin waɗannan kenan. Kana da fatawan su waɗannan kenan cewa ya samu jam'i amma bai samu sallah ba. Yana da lada kenan. Eh, mu kuma bai samu komai ba. Na? Duk wanda ka ɗauka ba saɓani ba ne. Mu mun yi saɓanin bai samu komai ba. Ko kun ce ya samu jam'i. Bai samu sallah ba. To ku riƙe naku. Eh, ku riƙe naku, mu riƙe namu. Bai samu komai ba. A bai samu komai ba. Saboda haka wani zai iya bin sa sallah, shi ma zai iya yanke wannan yabo wani, za su yi komai da komai. Amma a maganar ku wani ba zai iya bin sa ba kenan. Eh, kuna da fuska. Yau kama ce kawai ta haɗa kan shi.
Ainihin ina ganin bai samu kuma ba zai fi domin
Kana tare da ni kenan. Eh, muna tare da kai.
Suke zuwa a farkon tada sallah. Sun san cewa ai in dai sun samu ko tahiyya ne ma ai sun samu.
Eh.
Babu lafiya.
Wa sallallahu wa sallamu ala rasulillah.